Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma ga mu da bayani akan ainihin cutar hawan jini, abubuwan da ke haddasa shi, alamomin kamuwa da shi, rigakafi da kuma maganinsa da yardar Allah. A ƙoƙarin da wannan tasha tamu ke yi na wayar da kan masu bibiyar ta kan al'amuran rayuwa daban-daban da suka haɗa da lafiyar mu da kuma rayuwar mu. Yau za mu kawo muku wata lacca da wani ƙwararren likita ya gabatar kan cutar hawan jini. Kamar yadda mai sauraro ya sani, a duk shekara Majalisar Ɗinkin Duniya na ware wasu ranaku da ake wayar da kan al'umma game da wani sha'ani. Misali, ranar masu cutar hawan jini. A irin wannan ranaku akan samu masana a fanni su gabatar da jawaban wayar da kai. Saboda haka ne za mu yi amfani da wannan dama domin gabatar da wannan shiri da aka yi shi daga wajen wani, wato aka samo shi daga wajen wani ƙwararren likita a makamanciyar wannan rana. Da farko ya fara da abin da ake nufi da ita ainihin cutar hawan jini. Ga abin da yake cewa: hawan jini wata cuta ce mai haɗari ga lafiyar bil'adama, saboda idan aka bar shi ba tare da magancewa ba yakan haddasa ciwon zuciya, shanyewar ɓarin jiki, ciwon ƙoda da kuma mutuwar fuju'a. Haɗarin wannan cuta ita ce mutum zai iya kamuwa da shi tsawon lokaci ba tare da ya sani ba, saboda ba kasafai yake nuna wata alama ba har sai lokacin da al'amura suka ta'azzara suka yi ƙamari. Wannan dalili ne ma ya sa ake kiransa da mai kisan mummuƙe, wato silent killer da Turanci. Kuma wani abin ban tsoron shine yadda yake shafar mutane daban ba tare da sun, wato yadda yake shafar mutane da dama ba tare da sun san suna ɗauke da shi ba, saboda dalilin da aka ambata muku tuntuni. Sai dai wani abin farin ciki shine ba shi da wahalar ganewa da zarar an je asibiti. Abubuwan da ke haddasa hawan jini sun haɗa da: binciken farko-farko na alaƙanta hawan jini da ƙiba, to sai dai sakamakon ci gaba da masana ke yi wajen bincike, yanzu an gano wasu abubuwa da ke da alaƙa da haifar da wannan cuta ga ɗan adam. Da fatan masu sauraro za su lura da wannan ainihin abubuwa da suke haifar da wannan cuta su kuma kiyaye. Abubuwan su ne kamar haka. Na ɗaya, shekaru. Yanayi da shekarun mutum ke ƙaruwa, wato yana ƙara fuskantar kamuwa da hawan jini. To amma a nan mutum ba abin da zai iya yi dangane da ainihin shekarunsa. Abu na biyu shine gado. Bincike ya nuna ana gadon hawan jini. A nan ma mutum ba abin da zai iya yi sai dai fatan addu'a da kuma neman magani. Na uku shine ƙiba. Hakan ana danganta hawan jini da girman jiki ko mutane masu ƙiba. Na huɗu, rashin motsa jiki. To a nan mai sauraro zai iya fahimta cewa motsa jiki wani abu ne mai sauƙi wanda zai iya ainihin ci gaba da gabatar da shi don ganin ya sami garkuwa daga kamuwa da wannan cuta. Saboda haka ne ake buƙatar mutum ya kasance mai motsa jiki domin rigakafin wannan cuta. Abu na gaba mai haifar da ainihin cutar hawan jini shine shan taba. Shi ma a nan mai sauraro zai iya kansa ƙiyamun laili ya ga cewa bai tsoma kansa ba cikin waɗanda ainihin suke shan taba ba. Shan taba kan haddasa hawan jini saboda sinadaran da ke cikinta kan haifar da matsewar hanyoyin jini wanda ke da alaƙa da kamuwa da cutar. Kuma baya ga haka, matsewar hanyoyin jinin kan iya haddasa ciwon zuciya sakamakon aikinta na tunkuɗa jini cikin jiki zai ƙaru ko kuma ya sami tasgaro ko matsala. Abu na gaba mai haifar da ainihin ciwon hawan jini shine gishiri. Yawaita gishiri cikin cimakar mu ta yau da kullum kan haddasa kamuwa da wannan cutar ta hawan jini. Da fatan za a kiyaye. Shan giya. Abu na gaba shine shan giya.
Kuma kamar yadda muka sani, ita dama giya can haramun ce. Dama an kira giya kuma da kamru wal laifi. To, baya da zunubin da mutum ke ɗauka saboda kwankwaɗar ta ita barasar, haka kuma take da illa ga lafiyarsa, ciki har da haifar masa da hawan jini. Allah ya shirye mu, Allah ya kare mu. Abu na gaba mai haifar da cutar hawan jini shine matsananciyar damuwa. Shiga matsananciyar damuwa na haifar da wannan matsala. Saboda haka ne ake son mutum ya maida al'amuransa gaba ɗaya ga Allah lokacin da wani, wato duk lokacin da wani abu, wani abin ɓacin rai ya same shi. Abu na gaba mai haifar da ciwon hawan jini shine wasu cututtukan. Bincike ya nuna wasu cututtukan kamar ciwon siga da ciwon ƙoda na iya haifar da hawan jini. Abu na gaba mai haifar da hawan jini shine juna biyu. A wasu lokutan juna biyu kan haifar da hawan jini, sai dai a yawancin lokaci sukan rabu da shi su matan idan sun haihu. To, ga kuma bayani akan alamomin kamuwa da hawan jini. Kamar yadda aka faɗa tun da farko, ba kasafai fa, wato ba kasafai ma masu hawan jini ke jin wata alama ba. To amma ana danganta ciwon kai, rashin barci da dare, wato haki da alamominsa. Sai dai masana sun ce waɗannan alamomin kan bayyana ne bayan cutar ta kai wani mataki da ake ganin yana da haɗari sosai ga lafiya. To, abubuwan da hawan jini ke haifarwa. Hawan jini kan iya haifar da matsalolin lafiya da yawa ga jikin ɗan adam, sai dai daga cikinsu akwai shanyewar ɓarin jiki, mutuwar fuju'a, ciwon ƙoda, ciwon zuciya, raunin mazakuta ga maza, hakan yana shafar ƙwaƙwalwa. Rigakafin kamuwa da wannan cuta ta hawan jini. Ko da yake likitan ya ce ba wani maganin rigakafi takamaimai da za a ce na hawan jini ne, sai dai ya ba da shawarar ga waɗanda ba su kamu da shi ba su yawaita motsa jiki, ƙauracewa shan giya da taba da yawaita gishiri a abinci. To, a nan mai sauraro, ya kamata mu fahimci cewa kamar yadda muka yi imani cewa Allah bai saukar da wata cuta ba face ya saukar da maganinta, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To, za mu iya cewa tabbas akwai maganin cutar hawan jini wanda mutum zai iya rabuwa da ita sosai. To amma tunda muna magana ne akan bincike na zamani a nan, kuma kamar yadda Allah yake cewa ba mu ba ku ilimi ba sai ɗan kaɗan, sai mu ainihin fahimci cewa wannan likita yana magana ne dangane da ƙarancin ilimi da yake da shi, inda yake nuna cewa mai ita wannan cuta ba ta da magani, amma akan iya yin rigakafinta. A taƙaice dai, kula da abubuwan da aka zayyana a cikin wannan, wato a cikin wannan shiri namu, waɗanda ke haifar da shi, wato idan aka kula da su abubuwan wanda mutum zai iya ƙauracewa, to insha Allah za a sami rigakafi na dangane da kamuwa da wannan cuta. Sannan likitan ya ce babban abu wajen rigakafi shine zuwa asibiti don gwaji daga lokaci zuwa lokaci. To, maganin hawan jini. Likitan ya ce shi hawan jini ba kamar wasu cututtukan da za a sha magani a ce an warke ba ne, a'a, ana ɗora mutum ne akan magani ya rayuwa, kuma matuƙar aka samu nasarar daidaita shi, to mutum ya rage haɗarin kamuwa da waɗansu cututtuka da aka ce hawan jini na haifarwa. Saboda haka ya ja hankalin duk waɗanda ke fama da shi da yawaita halartar asibiti domin samun shawarwarin ƙwararrun likitoci. To, wannan shine a taƙaice dangane da wannan bayani na wannan likita dangane da ainihin cutar hawan jini. To amma mu mun imani da cewa babu wata cuta face tana da maganinta. To Allah ya datar da mu, Allah ya yi mana cututtukan da yake damun mu, Allah kuma ya zamo gatan mu a rayuwar duniya da lahira. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a shirinmu na gaba.